Khutwati, haka duk wani takon da mutum tamshiha wanda zaka taka ila salati zuwa masallaci, sadaqatun, sadaka. Ma'anar wannan shine duk lokacin da mutum ya taso daga inda ya yi arwalla ko ya taso daga inda ya taso, gida ne ko ma ina ne, za ya zo masallaci. To duk in ya taka ƙahon shi ɗaya, za a ɗaukaka mai daraja, za a rubuta mai ladar kamar yana da sadaka ne. Sannan kuma ɗaya ƙahon ita kuma tana karkare mai zunubi. Kenan in ka taka tako ɗaya, wannan kawar sai a rubuta ma mai ɗaukaka darajarka. Ka taka wannan kawar sai a rubuta an karkare ma zunubinka. To kalisa ba daga gidanka zuwa masallaci takon tahiya nawa za ka? Idan ka yi tako 300, kenan an ɗaga darajar ka 150, an kaɗa ma zunubi 150. Idan daga gidanka zuwa masallaci 1000 ne, kaga duk wannan ne, duk wannan sadaka ce, duk wannan sadaka ce. Shi yasa waɗansu daga cikin sahabbai suna wata unguwa mai nisa, sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam za su dawo a kusa da masallaci. Manzo Allah ya ce ba buƙatar sai kun dawo, saboda duk takon da kuke takawa daga unguwar zuwa masallacin da kuke sallah, ana rubuta muku ɗaya tako, ana rubuta lada, ana ɗauka darajarka, ɗaya takon kuma ana ƙara maka zunubanka. Shi yasa Allah yake cewa wa naktubu ma qaddamu wa athara, abin da mutane suka aikata Allah zai rubuta. Sannan guraben na ayyukan ku na alkhairi zuwa masallaci da makamantansu, wannan za a rubuta maka lada ke. Shi yasa manzo Allah ya ce wa bi kulli khutwatin, haka duk wani takon da tamshiha kake takawa kana tahiya ila salati zuwa sallah, sadaqatun, wannan matsayin sadaka. Kaga shi wanda bai sallah masallaci tare da musulmai bai samu wannan lada. Wani daga cikin hasarar da mutum yake yayi zaman shi a gida, namiji banda mata, tunda su mata su masallaci ba dole. A matsayin ka namiji kai sallah gida, to zaka haramta ma kanka wannan lada ne.